Titi ne daga sha na iya ganin jama'a suna ta kaiwa da komowa, amma wani abu da ya yi fice a wannan titi shine yadda zaka ga al'umma ke layi ɗaruruwa a bankuna da nufin karɓar kuɗi a injin bada kuɗi, wato ATM. Kamar yadda za ku iya gani a nan, ga mutanen da galibi suka ce sun yi wasan mako domin karɓar kuɗi, amma haka suka shafe lokaci mai tsawo ba su kai ga samu ba. Ya suna malam?
Sunana ya gani Bukai.
Tun yaushe kike nan?
Tun 9:30.
Me ke faruwa?
Ba mu san me yake faruwa ba. Gashi mashin ɗin ya kai uku, amma kwata-kwata guda ɗaya ne yake dispensing. Kuma guda ɗayan ma kwata-kwata in ba 10,000 ba baya cire sama da 10,000.
Ya wannan lamarin ke shafar rayuwarki?
Gaskiya yana ba mu matsala matuƙa, saboda tun last week aka biya salary. Yau ya kai kwana 3, in muka dawo a ce kuɗi ya ƙare, a ce ba network, mu koma gida.
Kamar wannan malaman, ɗaruruwan mutane da dama kukan da suke yi kenan. Fatan su dai shine idan bankuna da tsarin da za su fitar domin ba su kuɗi da hanzari, da rayuwarsu za su tafi inganta.
Wala cutar ka Allah.